Zan so ka fara da gabatar mana da kanka.
Na'am?
Zan so ka fara da gabatar da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A sunana Dr. Idris Ibrahim Kyauta. Ni ne babban jami'i daga ma'aikatar gona, ɓangaren lafiyar dabbobi, da nake kula da ɓangaren cututtukan da suke shafar dabbobi kuma su shafi mutane. One Health.
To, kafin mu kai ga dalilin da ya sa kuka shirya wannan taro, Shi wannan maudu'i da kuka ɗauka na rabies, wato cutar cizon mahaukacin kare, za mu so ka mana ƙarin haske a kanta.
Na'am. Eh, saboda mahimmancin cutar haukan kare, majalisar WHO ta ware rana da ake cewa World Rabies Day, rana da ran 28 ga watan September na kowace shekara aka tsayar akan ranar tunawa da haukan kare. Ana bukukuwa sosai na wayarwa da mutane kai akan mahimmancin cutar kare.
Ita ya wannan cutar kare take?
Cutar kare cuta ce da bata da kyau gaskiya. Cuta ce wadda idan mutum ya kamu da ita ko dabba ta kamu da ita, idan ba a ɗauki mataki na gaggawa ba, mataki na gaggawa na sosai na yanzu yanzu, idan mutum ko dabba ta fara har aka kai abin mutum ya fara nuna alamun cutar, to mutuwa ake yi. Kuma wannan cutar tana yawanci kare ne ko kuma karnuka suke yaɗa ta, amma akwai wasu dabbobin da suke yaɗa ta kamar maguna da jemagu da wasu irin dabbobin da suke da fiƙa da suke daji kamar su dila, I mean, da wasu irin nau'in wa'innan abubuwan da muke ce musu canine, masu fiƙa.
Amma kowace mage ce ake samu ko ba sai wadda irin wannan kare ya ciza?
Eh, ko mage da ta kamu da cutar ta ciji mage ‘yar uwarta, ko kuma kare da ya kamu da cutar ya ciji kare ko mage ‘yar uwarsa, ko kuma ya ciji mutum, ko ya ciji tinkiya ko akuya ko rago ko shanu, duk abin na faruwa. Kuma wannan cutar muna samun ta a Kano. Currently akwai misali mutane guda biyu da muka sani da cutar ta same su, sun fara nuna alamu. Unfortunately, eh, an yi rashin sa'a. Amma dai muna aiki wani aiki da ake cewa coordinated One Health approach da muke yi tsakanin ɓangaren lafiyar mutane da lafiyar dabbobi, da ake ƙoƙari kuma ake daƙile wannan cutar. Yes.
To, yanzu wane kira kake da shi ga mutane, musamman waɗanda suke mu'amala da karnuka da kuma maguna a cikin gidaje misali?
Eh, to ai ka ga yanzu wannan ma taron da ake yi, mun yi taro da mutane masu ruwa da tsaki da yawa da suke wannan harkar. Da suke mun fara daga ɓangaren mutane, ɓangaren training da aka yi, capacity building, taro na wayarwa da juna kai da ƙarin ilimi tsakanin ma'aikatan lafiyar dabbobi da ma'aikatan lafiyar mutane. Yanzu ka ga taron da muke yi, taro muke yi da mafarauta na jihar Kano baki ɗaya. Saboda waɗannan mutanen su ma suna da babbar gudunmawar da za su taka ta taimakawa na daƙile wannan cutar a jihar Kano.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.